Ka ku manta kan wannan karaba na ani amma sai Ubangijin Allah ya ce annabi ka gaya musu wajibci da ke kaina da kanka kan musadar da wannan karaba. Da farkon musulunci zafi ne. Annabin Allah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam inda ya zo jiya ba cin gado tsakanin yaya da kane, umma da diya da wane ne, a'a, tsakanin ni da Malam Habibu, Malam Abubakar, Malam Abdallah, in ya mutu shi a raba gado a bani, ba ba matan shi, ba ba diyan shi. Don a nuna maka muhimmancin karaba ta amma na la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. A lokacin musulunci bai kawo ƙarfi ba sam. Shi yasa da yake musulunci bai kawo ƙarfi ba, ana cin gado ne na musulmi da musulmi. Inda musulunci ya kawo ƙarfi, arziki ya fara zuwa, an gama Uhud, aka gama Badar, aka gama Ahzab, shi Allah ya soko da aya na ƙarshe ta Anfal. Karshe Allah ya ce wa ulul arhami ba'duhum aula bi ba'd. Yanzu tsakanin kai da ni mu ci gadon nan, ni Allah na ɗauke. Amma yanzu gado ya koma tsakanin mata da miji, miji da da, da da baba, a rarraba shi kamar da ni Allah na raba, shi sauko da shi. Ashe tun da an yi haka, batun musulmi da musulmi wurin Allah ba ƙaramin abu ba ne. Ya kamata mu riƙe shi. To cikin wannan ababa guda shidan, she annabi ya ce wajibi ne idan musulmi ya kiraye ka zuwa ga lamarinsa ka hansa kira. Ya ce fa'ajibuhu. Wannan fa'un nan dole ne kuma na gaugawa. Matukar ba abu zai hana ka ba, matuƙar lafiyanka lau, to ka hansa masa kira. Ina tuno wani kira da muka hadu nan, bayin Allah masu darajar ga za su nan aka yi asari kan su kai Accra, amma kaga bai hana su zuwa ba, dan muna bayan su. Kaga wannan na nuna cewa an kiraye su ne a gaugawa, sa'an nan suka hansa kuma a gaugawa. To wannan shine anin dangintaka, na'am. To shi mu ko muka yi a yau, wuri ta yi kyau, an cika da motoci da fili. To wannan mun nuna lalle kam Ubangijin Allah na son mu, mu ma muna son sa.